Allah ya yarda. To Allah shi taimaka. To alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Na mana ya ce sun ma'amarhumullahu ta'ala, sa'an nan Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce su, su muminai maza da mata, bima ya suddul fitina, da yin abin da yake in aka yi shi zai toshe fitina. Duk wata musibar da ake ciki, to in aka yi wannan abin da Allah ya ce mi, to wannan fitina, wannan jarrabawa, Allah zai kauda ta, zai toshe ta. Ita ce in qamat bainahum, in dai wannan abin da in fitina ta auku tsakaninsu ta tsaya, to in suka yi wannan abin da Allah ya ce, to Allah zai kauda fitina. Faƙala, sai maɗaukaki ya ce, wa aqimu sallata, kuma ku tsaye da sallah. Kun ji ko? Kun ji maganin fitina, kun ji maganin musiba, kun ji maganin annoba, kun ji maganin talauci, kun ji maganin rashin lafiya, kun ji maganin rashin zaman lafiya, ita ce sallah. To wanda ya ce kar a yi sallah, ashe shi ya tsokano kar a zauna lafiya, ashe shi ya tsokano annoba. Ai ba annoba da ta kai irin a hana musulmi sallah. Sallar ma balle ta juma'a, a ce muku kar ku yi sallar juma'a. Wai mutum ya ce shi musulmi ne. Anya wannan kalma, wannan kalma, wannan kalma, me yin ta ko ya yi tunani? Me yin ta yana da basira? Ya ce kada a yi sallah, kuma har da bugun gaba, wai in ko aka ki zai rurrushe masallatan. Za ka rushe masallaci ko za ka rushe kanka? Wallahi tallahi kanka za ka rusa, wallahi tallahi za ka yi da ka sani. Abin da ya fi ma sauƙi, kafin mutuwa ko kuma kan Allah ya kama ka, maza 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 ka tuba, ka yi nadama. Wallahi tallahi hana sallah musiba ce. Anan tilan mu tsaya mu yi jinjina ta musamman ga Sheikh Fadilaci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa daraja, Allah ka ƙara kiyaye shi. Wannan malami ya malantu, malam ba malamin duniya ba, ba ɗan duniya ba, domin ɗaukakar da Allah ya bashi, wallahi tallahi da kuɗi yake nema akan wannan abin kawai, da ya yi musu yadda suke so, don gaya ma Allah kawai ya san me za su bashi. Kuma kun san an yi wannan tun zamanin Dariye, ya kawo kuɗi malam ya ƙi karɓa. Jan ya kawo kuɗi malam ya ƙi karɓa. Jonathan ya kawo kuɗi malam ya ƙi karɓa. Ga yanan darajarsa sai ƙaruwa take yi. To muna roƙon masa Allah ya ƙara tsare mai mutuncinsa. Saboda haka ya jama'a za a ce wai kar a yi sallah? To mu dai Allah ya mana arziki, ba juma'ar da ba mu yi ba, Allah ne mana wannan arziki sanadi malam. To waɗansu kuma sun samu miyagun malamai. Wai malami fito gidan rediyo yana yaƙe haƙora, ya karkata hula, wai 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 ai fasa alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun fara ala, wai shi ya san alqur'ani. Ka san alqur'ani ko kana jahili? Ina ka san alqur'ani? Har ku sa ma mutum ba son yayi magana sai kun sa yayi. Alqur'anin nan fa tun ina da shekara 15 na haddace shi. Lalura ta sa na gaya muku yanzu, ba ɗabi'a ta ce wannan ba. Tun ina da shekara 15 na fara rubuta alqur'ani a takarda. Ga alarama nan Malam Bala Yusuf, ku tambaye shi, da shi muke saffa musaffa wajen shekaru a 55 nan da suka shige a nan yan dankali. Ku tambayi mahadatan garin nan. Saboda haka ya za ku mai da abin kuna jahilai ku ce wai wai ku ne malamai? To mu ba mu gaji daga hanci ba, mu gaji girman kai ba, shi yasa kuke jin abin da muke faɗi ɗin nan muke faɗi. Saboda haka a tsaye da sallah in ana son fitina Allah ya toshe ta ya kauda ta. A tsaye da sallah, a tsaye da sallah.
Mata ku yi sallah cikin ɗakunanku, maza ku fito ku yi sallah a masallatai. To in kuna wannan, Allah zai kau da fitina, Allah zai kau da talauci, Allah zai kau da rashin lafiya. Duk yan kidnappers ɗin nan, yan bashi da makami ɗin nan, yan Boko Haram ɗin nan, duk Allah zai kauda su. Wa atu zakka, kuma ku bayar da zakka. Wanda da Allah tabaraka da Allah ya bashi dukiya tsabar kuɗi, to ya ba da zakarta. Wannan wadata da Allah ya bashi, ko amfanin gona in ya kai lissafi, ko dabbobi in sun kai lissafi, namiji ne ko mace, kar mata ce a ita ba ta zakka, mata ba sa zakka. A'a, mata ma suna zakka. Duk wanda yake musulmi, ko yaro ne jariri aka mutu aka bar masa dukiya, an yi laban gado, dukiyar da aka bashi, kuɗin da aka bashi suka shekara, aka yi da sabi, sai aka ga ai gadon wannan yaro ya kai zakka, a yi zakka. Shi ya sanya shari'a ta ce kara aje dukiyar maraya, zakka sai ta cinye. Me za a yi? A dinga kasuwanci da ita. In ana kasuwanci da ita, za ta yi ta karuwa in Allah ya yarda. Ko mutum ko da.